Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da bayanin wato alkhairai guda takwas wanda mafarkin uba mahaifi mamaci, uba mahaifi mamaci yake ɗauke da su. In ba a manta ba, a baya kaɗan mun yi magana akan mafarki da mahaifi rayayye. To shi kuma mahaifi wanda yake mamaci, wanda ya rasu, to shine wanda za mu yi magana akai. A ɗan yi haƙuri masu waya, duk da ina ƙoƙari na ɗan amsa wayoyin, amma dai a ɗan dinga mun haƙuri. Wannan ƴan kwanakin gaskiya wato abubuwa sun haɗu da yawa, ga makaranta, ga maulidai ba a daina ba ana zuwa, sannan kuma ga wasu zuruf na rayuwa. Saboda haka da Allah a ci gaba da haƙuri, in an kira aka ji ba a samu ɗauka ba, hali ne. Eh, a ci gaba da bi. Ina ƙoƙari duk sanda na samu chance, lokutan da na ba da ɗin, ina zaunawa in amsa wayoyin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wallahi wani lokacin sai na saka Lipton sosai in sha dan in ɗan taƙaita baccin, dan ba da lokaci dan a kikkira ɗin, saboda nima ban son in ga lokacin yayi wani abu ya tare ni da bazan amsa wayoyin ba. Da Allah a ci gaba da haƙuri. Na farko, uba mamaci mafarkinsa yakan yiwu yana nuna cewa yana son kyautayinka ne da yi masa addu'a. Kyautayinka kuwa da yake buƙata yana da yawa. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal baqiya min birri abawaya shay? Shin wani abu ya wa shay'un? Shin wani abu ya wanzu da zan wa ci gaba da yi wa mahaifana biyayya bayan sun rasu? Sai ya ce eh. Na farko, yi musu addu'a. Na biyu, sadar da zumuncin da sai da su zaka sadar, ka ci gaba da sadar da shi. Wato zumuncin da ta dalilin su kake sadar da shi, to ka ci gaba da sadarwa. Wannan yana daga cikin kyautayi da zaka yi wa mamaci bayan ya rasu. To da haka yakan nuna yana buƙatar ka, mafarkinsa yana nuna kamar yana buƙatar addu'arka, ko kuma yana maka ishara zuwa wani abu wanda yake kula da ƴan uwansa, ko idan da mahaifansa, kakannin ka kenan kai mai mafarki, suna nan, to duk ta yiwu yana maka ishara da wannan. Yadda mafarkin ya kasance shine zai haska haka. Na biyu, yana iya bushara da cewa zaka samu labarai masu faranta rai, masu kyau, musamman idan ka gan shi yana dariya. Eh, idan ka gan shi yana dariya, to wasu labarai ne suke tahowa gare ka masu farin ciki, masu faranta rai. Na uku, hira tare da shi, kaji kuna tattaunawa, ta yiwu ma baka san me kuke tattaunawa, amma dai ka ganka kuna tattaunawa, to zaka ji wani zantuka ne na gaskiya akan wani al'amari. Eh, wani al'amari ne da ake doubting akai, ake kokwanto, sai ka mafarki kuna hira da mahaifinka da ya rasu, to yana nuna zaka ji zancen gaskiya akan wannan al'amarin. Na huɗu, sai kai mafarki kayi ziyaran kabarin mahaifinka mamaci, to wannan yana nuni zaka yi tafiya kan gwadabansa da irin ɗabi'unsa cikin rayuwarsa. Zaka yi ɗau ɗabi'unsa, zaka yi aiki da irin kyawawan ɗabi'u da yake da su, da kyawawan gwadabe da yake bi, kai ma zaka bi. Eh, sannan na biyar, ba a son a ga kana ta kuka a kansa, ko ya mutu kana ta kuka, kana ta kuka. To wannan shi ba a son wannan mafarkin, yana buƙatan addu'a, kamar ƴan damuwoyi ne ake sanar da kai. Na shida, kai mafarki sai "Ah baba, ba ka mutu ba?" Sai ce "A'a, ai ni ban mutu ba. Eh, ban mutu ba, ina nan." To wannan yana nuni a bisa yana cikin kyakkyawan hali a lahira. Domin waƴanda ake raya su za mu ga manyan bayin Allah ne. Annabawa, hadisai sun nuna rayayyu ne, suna nan a raye. Yawwa, akwai rayuwa da suke, irin rayuwar can wadda ba ɗaya da shauran mutane ba. Sannan shuhada'u su ma Allah ya ce kada ma mu ce musu matattu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata.
Saboda haka haka zancen yake. Tunda ka gan shi ya ce bai mutu ba, yana da rai, to yana nuni an yi ilhaƙinsa da wa'yancan, da bayin Allah, annabawa, siddiƙai da shuhada'u da salihina. Domin salihina su ma ana raya su, suna samun wannan daraja. A koma ƙarƙashin wannan aya, tafsirin Ibnu Kathir, za a ga ya ce lallai muminai su ma ana yin ilhaƙin su. Akwai wanda su ma ba mace suke mut a kabarin su ba, a raya su ake yi. Saboda haka su fita daga kabari su ta kewaya wasu suna rayuwa irin ta can. Domin kaga mahaifinka ya ce maka a ni ban mutu ba, ina nan, to wannan yana nunawa cewa yana kyakkyawan hali a lahira. Eh, na bakwai, sai kaga ya dawo da rai, ya dawo, ya mutu kuma ya dawo, ka kuma rungume shi. To wannan yana nuni kai da kai mafarkin kamar ana maka bishara da zaka yi tsawon rai ne, Allah masani. Eh, kamar bishara ce da tsawon rai. Sai na takwas shine kai mafarki yana dukan ka. To wannan yana maka nuni ne, yana maka nasiha. Lalle ka sauka layi, akwai abin da kake ba daidai ba a rayuwa, akwai abin da kai watsi da shi, to yake maka nuni, yake maka salaha. Kamar yadda ganinsa cikin fushi yana nuna kana cikin saɓo, kana saɓon Allah ne. Ya ga wani abu da kake ba daidai ba, ya san ba daidai ba ne, yake maka gargaɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Ma'assalam.